Shi ya zama mai haƙuri akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara zai same shi wanda baya da daɗi. Shi ne haƙuri akan bala'i wanda ya sauko ma mutum akan ƙaddarawa Allah Maɗaukakin sarki. Domin ya ku uwa musulmi, shi hanƙurin nan akan abin da baya da daɗi yana daga cikin imani, daga rukunai na imani. Kamar yadda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin wannan ainihin rukunai na imani, yake cewa akwai imani da ƙaddara ta alheri da ta sharri. Duk mutumin da ya zama baya da hankuri akan abin da ya same shi wanda bai da daɗi, to hankurin shi ko kuma in ce imanin shi da ƙaddara ya yi rauni ko kuma ma babu shi. Saboda haka ya ku uwa musulmi, asabiru alal bala, wanda duk yake mai hankuri akan wani bala'i da ya sauko mishi, wa radi bi qada'illahi, yana mai raida da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mishi. Duk abin da ya same ka, kada kai tsammani ba ga sanin Allah ya same ka ba, ga sanin Allah Maɗaukakin sarki ne ya same ka. To wanda duk ya zama mai raida da abin da Allah ya hukunta a kan shi, yardallahu anhu, to shi kuma Allah Maɗaukakin sarki zai yarda da shi. Duk wanda ya yarda da ƙaddarar da Allah Maɗaukakin sarki ya azo mai yayi hankuri a kanta, to shi kuma Allah Maɗaukakin sarki zai yarda da shi. Kamar yadda Tirmidhi ya rawaito wani hadisi daga Anas ɗan Malik yake cewa annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qala inna izamil jaza'i ma'al izamil bala. Wallahi jama'a ku saurara, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce girman bala'i, duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sabkan mishi da wata musiba ya yi haƙuri a kanta, to shi ko zai samu babban sakamako a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa inna Allah, sannan ya ci gaba da cewa lalle fa Allah Maɗaukakin sarki idza ahabba qauman, idan Allah Maɗaukakin sarki yana son mutane, ibtalahu, sai kaga Allah Maɗaukakin sarki yana jarabar su. Allah zai jarabe ka da abin da baka so. To ba wai Allah baya son ka ba ne, wallahi Allah yana son ka ne. Sai har yanzu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ci gaba da cewa faman radiya falahu rida, duk wanda ya yarda da kaddara Allah, to shi kuma yana da yarda Allah Maɗaukakin sarki. Duk lokacin da wani abu ya same ka wanda bai da daɗi, kai yi hankuri, to Allah zai yarda kai. Sai ya ce wa man sahita falahu suhutu, duk wanda ya yi wushi ya kire da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mai, to shi kuma yana da wushin Allah Maɗaukakin sarki. Kenan yana da kyau duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sharabe ka da wani abu wanda babu daɗi, ba Allah bai san da kai ba ne, ba Allah baya son ka ba ne, Allah yana son ya yarda da kai ne. Abinda abba aso ya zama bala'in kai na kai talahi har bala'in ya same ka. Saboda haka ya ku mutane, Allah Maɗaukakin sarki ya suna ala sabirina fil mala'il a'ala, ya yi yabo ga waɗanda suke masu hankuri akan jarabawa a cikin taro wanda yake maɗaukaki, taro wanda yake na mala'iku wanda ba sa saɓan Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya yabe waɗanda suke masu hankuri akan jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu. Inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Su wane ne? Allazina
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ulaika alaihim
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, wallahi za mu jarabe ku da wani abu na tsoro. Kowa yana cikin tsoro, Sai dai tsoron ya zama kashi-kashi yalla. Wani abu kaza yake tsoro, wani abu kaza yake tsoro. Sai ya ce minal ju'i, da kuma yunwa. Allah zai jarabi mutane da yunwa. Wa naqasin min al-amwali, da kuma tawayewa daga dukiyoyi. In kana kasuwanci ya ƙi tafiya, in kiyo ka kai kiyon ya ƙi, in mi ka kai shi ma ya ƙi, ka samu ƴar tangarɗa ciki, ƴar jarabawa a ciki. Wal anfusi, da kuma tauyewar rayuka. Kana nan sai ka ji an ce wane ya rasu, ko kuma tsawon rayuwa babu. Duk yana ciki ko? Wasamarati, da kuma tauyewa kayan abinci ko kuma kayan itatuwa, ‘ya'yan itatuwa su tauye, ana dibin abu shi ɗaya sai ya ƙi ɗiya, dukkanin shi jarabawa ce daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa bashir sabirin, amma a yi bishara ga masu hankuri. Duk wanda ya hankuri daga tsoro da tauyewa ta da tsoro da abin nan da yunwa da tauyewa ta dukiya da kuma tauyewa ta rayuwa da 'ya'yan itatuwa, ya yi hankuri, to ka yi bishara gare su, ka yi bishara ga masu hankuri. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa, ya ce allazina iza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda in wata musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wayo Allah za a kama yi ba, ai ta kururuwa wadda take ta jahiliya, ko ka zo cikin mutane ka ce abu kaza ya dame ka, ka mai da al'amarinka ga Allah, ka zama mai hankuri. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa bashir sabirina allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai su ce mu ga Allah muke kuma ga Allah za mu komawa. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim. To waɗanda suke yin haka wallahi suna da tsira a wajen ubangijinsu, wa rahmatan, kuma suna da wata irin rahama a wurin Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya yi musu tanadi sakamakon hankulin da suka kasance suna yi. Wa ula'ika humul muhtaduna, kuma waɗannan su ne ashiryayyun mutane. Kenan duk wanda baya da hankuri akan wata ƙaddara da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mishi, to wannan ba shiryayye ba ne ko kenan ko a ƙarshen wannan aya. Haka nan ma as-sabaru yukaffiru zunuba, as-sabaru yukaffiru zunuba. Shi ma hankuri da kuke gani yana karkare mu mutum zunubi idan ya mai da al'amarin shi ga Allah. Amma domin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Abi Sa'id al-Khudri daga kuma Abi Huraira radiyallahu anhu yake cewa annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma yusibul muslim min nasabin, babu wani wata jarabawa ta rashin lahiyar jiki wadda za ta samu mutum, wala wasabin, ko kuma wani abu na gangan jikinka da zai same ka, duk kamar ana tare da wasabin da nasabin, duk kamar tare suke, amma suna da ɗan bambanci kaɗan. Wanda ya yi wahala jikin shi zai yi ciwo, wanda an ka sare shi zai jin ciwo a jiki ne ko? To shi ne duk wani musulmi wanda yake Allah ya jarabe shi da wannan, wala hamman, ko kuma wata damuwa, wala hazarin, ko kuma wani baƙin ciki, wala aza, ko wata cuta, wala gamman, ko wani ainihin wata damuwa kuma wadda kake tsoro nan gaba, hatta shaukati yushakuha, hatta ƙaya da mutum zai taka, illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Duk da ƙaya ta taka, wallahi in dai ka mai da al'amari ga Allah, ka san wani ko wurin shirka ya taka ƙaya sai ya zo garka yana waɗi, ni wa haraka ban gane mata ba, wurin shirka hatsi na taka ƙaya, wurin shirka wake na taka ƙaya, na kai shirka yakuwa na taka ƙaya, anya ko babu wani mai biya ta, saboda bai imani da kaddara ba. Kai kaɗai ne ke taka ƙaya wurin shirka? Ka san ƙaya a shirka ta yi ciwo ko? Ban san ko me yasa ba. A ƙawa ta ga taushi ko? To wani duk lokacin da ya ji wannan zahi ba zai mai da al'amarin shi ga Allah ba, ce shi kai wani na annan ga biya ta yi, wallahi ba mai biyar ka. Allah maɗaukakin sarki ya kaddaro ka taka ta ne. In kan mai da al'amarin ka ga Allah, ƙayatan da ka taka wallahi Allah lada zai baka kuma ya kankare maka zunubanka. A ƙarƙashin wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haka nan ma daga cikin Sahihul Muslim da Abi Huraira ya ruwaito wani hadisi kuma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma yazalu bala'u bil mu'min, wallahi wani bala'i, wata jarabawa bata kasance ba ga mumini, wal mu'minati, ko kuma wata mumina mace, fi nafsihi, a cikin rayuwar shi, wa waladihi, ko kuma a cikin 'ya'yanka, wani bala'i ya samu wani, dole zaka jin damuwa, hatta yalqa Allahu ma alaihi min khati'atun, face sai ya haɗu da Allah ba shi da wani laifi. Allah duk ya kankare mai laifin da ya yi sakamakon wannan hankuri da ya yi da jarabawar da Allah maɗaukakin sarki ya yi mai. Saboda haka mu zamo masu hankuri da abin da Allah maɗaukakin sarki ya jarabe mu da shi wanda baya da daɗi. As-sabru ala faqaril aini jaza'uhul janna. Hankuri akan rishin ido, ka san shi wani Allah nan zai jarabe shi. Jarabawa kashi-kashi ce, wani ta wani gefe Allah maɗaukakin sarki zai jarabe shi. To nan aka malamai suka ce hankuri akan rishin idanu sakamako na aljanna, kamar yadda hadisi ya zo daga Sahihul Buhari daga Anas dan Malik radiyallahu anhu yake cewa sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah qala, lalle Allah maɗaukakin sarki ya ce, hadisul qudusi yake cewa ko a ce hadisul ilahi, hadisin da Allah maɗaukakin sarki yake magana da kanshi a harshen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace izar talautu abdi bi habibatayhi, idan ni jarabe bawana da abin da yake so. Don Allah akwai wanda baya son gani? Gani akwai wanda bai son ya gani? To annabi sallallahu alaihi wasallam ta wannan hadisi kudusi yake cewa in Allah madaukakin sarki ya ce in ni jarabi bawana da abubuwan da yake so, ana nuna abubuwan da yake so nan idanuwan shi guda biyu, fasabara, sai yayi hankuri. Allah madaukakin sarki ya kawo maka wata jarabawa ta rashin gani, sai ka zama mai hankuri, awwatuhu minhuma aljannatu, Allah maɗaukakin sarki zai musanya mishi wannan rashin gani da aljanna. Sai an ka ce yuridu ainihi, ana nuhin idanuwan shi guda biyu. Kenan duk lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya jarabe ka da rashin ido, ka mai da al'amarinka ga Allah maɗaukakin sarki, ka ga mamaki gobe. Ba gobe Alhamis ba, kakka ce gobe Alhamis ka ce to bari mu gani gobe Alhamis ko me za a samu. A'a, gobe waccan babbar gobe. To har yanzu malamai suka ce as-sabiru yu'ti min hasanati bighairi hisab, wanda yake mai hankuri za a bashi kyakkyawa bighairi hisabin. Allah maɗaukakin sarki zai kwaso lada. Ka sa abin da ake ce ma zumbuɗe ko? Yau ko ɗanka ya zumbuɗe, ya kake ganin shukar take hitowa? Balle Allah maɗaukakin sarki ya kwaso lada ya zumbuɗa maka, ka san ba kwasowa ta wasa ba ce. To wanda yake mai hankuri, Allah maɗaukakin sarki zai ba shi lada ba tare da lisawa ba, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa qul ya ibadiyal ladzina amanu taqu rabbakum lil ladzina ahsanu.
يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا الحسنى والذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa qul ya ibadiyal ladzina amanu taqu rabbakum, kace ya ku bayina ku ji tsoron ubangijinku wajen yi mishi biyayya kenan. Kenan wata aya tana yi mana bayani duk da biyayya ga Allah in babu hankuri ba a iya yinta. Ko ana iyawa?
Yanzu bari ka gani limamin masallacin ga in yana tsawaita karatu, wanda bai da hankuri ya hasa ya je masallacin a sallami gayu ya yi sallah inda ake yi shaf shaf dan 3 minutes c'est fini, cikin minti 3 a ƙare. Ya hasa ya kai can saboda bai iya hankulin tsayi. Sallar da aka yi ana jan lamyaku ita ta mishi oba, wannan tsayi ya yi mai oba saboda bai da hankuri wajen bin Allah. To Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ku bayina ku ji tsoron uban, ku ce ma bayina ku ji tsoron ubangijinku. Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, ga waɗanda suka kyauta a cikin wannan rayuwa da kyakkyawan aiki. Wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da yalwa. In an ka hana maka addini, ka yi haƙuri ka tashi ka koma inda ba a hana ka, shine wa ardullahi wasi'a. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah maɗaukakin sarki yana cika ma masu haƙuri ladarsu ba tare da lisawa ba. Ko lisai Allah maɗaukakin sarki ba zai tsaya yi ba, kwasawa ɗaya za a yi a zuba maka, ka iya ƙidanye ta. Allah maɗaukakin sarki shi ɗaya sa abin da zai baka. As-sabru khairu ata. Hankuri da kake gani shi ne mahi alherin abin da Allah maɗaukakin sarki yake ba bawan shi cikin waɗanda yake so. Allah maɗaukakin sarki in yana son ka wallahi sai ya baka hankuri. Wa azamu ni'matan, kuma wallahi yana cikin babban ni'ima wadda Allah maɗaukakin sarki yake ba bawan shi. Saboda hadisi daga cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yake cewa innan nasa min al-ansari sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa atahu. Mutane sun yi ta zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambayar shi a basu, suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam a kawo a basu saboda wasu matsaloli da suke ciki. A ta cikin baitul mali a basu, a ta wurin shi a ɗauko dukiya a basu su ta su yi lalurorinsu, saboda gashin hankuri da an ka samu ga irin waɗannan. Ya ba su, sun masa alu fa atahum, sun ka koma sun ka tambaya kuma ya ba su, sun masa alu fa atahum, sannan sun ka tambaye shi kuma ya ɗauko ya ba su, hatta na fi da ma indahu, har sai da abin da aka gare shi ya ƙare. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma yakunu indi min khairin falan udakhiruhu alaikum ko ankum. Babu wani abu na alheri wanda zan ɓoye muku, duk abin da kuke zuwa kuna tambaya wallahi yanzu ba komi, duk abin da kuke tambaya yanzu babu, ya ƙare. Amma wallahi ku sani, wa man yasta'afif yughnihu Allah, ko kuma yu'affifuhu Allah. Wanda duk ya kame bai roƙo, Allah maɗaukakin sarki zai kamar da shi. Ka san wani bai da hankuri, ce shi ka shi ɗaya a cikin matsala, in ya rito cikin mutane shi ta karanto list in matsaloli ne, bai san babu mai iya mai maganin su in ba Allah maɗaukakin sarki ba. Ba kai kaɗai ba ne ka ce ba ka da abinci misali, wallahi akwai wanda matsalar shi ta haita ka. Wani bai da abinci, ɗakin shi na kwana ya waɗi kuma bai da lahiya, da kai da shi wani matsala, amma kuma shi bai hito wani mutane ya ce ku bani ba. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku bari in faɗa muku, duk wanda ya kame ya yi haƙuri kenan, Allah zai kamar da shi. Wa man yatasabbar yusabbiruhu Allah, wanda duk ya yi haƙuri kuma Allah zai haƙurtar da shi. Ba kada, amma domin haƙurin nan da kai sai Allah maɗaukakin sarki ya baka wadata ta zuciya. Ba ka da kodala, amma sai ana ganin kamar kana da jika 700. Wallahi wani ganin shi kai kana da jika 700, sannan bai san ko da yaka ganin ka baka da kodala ba, saboda ka kare baka zuwa cikin hilin majalisi kana haɗin matsalolinka. Wasu ma su yi maka dariya, wallahi wasu dariya za su yi ma. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma udiya ahadun ata'an khairan, babu wani abu wanda yake mai alheri wanda Allah maɗaukakin sarki yake ba mutum, wa awsa'a, kuma wanda ya fi yalwa mina sabari, fiye da hankuri. Kenan duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba shi hankuri, ya samu hankuri a cikin zuciya ta yi, wallahi za ka gane shi cikin.
Yalwa za ka gane shi baya tawowa cikin jama'a yana faɗin matsaloli ne. Kenan yana da kyau ya ku jama'a mu zamo masu hankuri akan wata jarabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana. Sai har yanzu malamai suka ce asabaru aqibatuhul janna, shi hankuri da kuke gani ƙarshen shi gidan aljanna. Kamar yadda muka ce a can baya, ko bin Allah ba za ka iya yi ba wallahi in ba ka da hankuri. Wanda bai bin Allah yana samu aljanna? Ko aljana kana samu? Ko aljana ba ka samu? Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallazina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Ko in ci gaba? Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallazina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim, waɗanda sun kai hankuri domin neman yardar ubangijinsu, wa aqamus salata, kun ga aiki ya tawo ko? Sun ka tsayar da sallah, ba sun ka yi sallah ba, sun ka tsayar da sallah irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, sun ka ciyar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su sirra a ɓoye wa alaniyatan da kuma a bayyane. Akwai sadakar da aka yi a ɓoye, akwai wadda ake yi a bayyane. Zakka ka bara ta a bayyane don kan mutane su yi zargin ka. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce masu yin haka nan wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, kuma suke tunkuɗe mummuna aiki da kyakkyawa, ula'ika lahum uqubad dar. To waɗannan suna da uqubad dar. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu bayanin menene uqubad dar a can gaba. Yace jannatu adnin yadkhulunaha, aljanna wadda za su shige ta, wa man salaha min aba'ihim, da waɗanda sun ka kyautata daga cikin ma'aifansu, wa azwajihim, da matayensu, wa zurriyatihim, da kuma zuri'arsu, da kuma zuri'arsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku suna shiga a wurinsu a kowace ƙofa, suna ce musu salamun alaikum bima sabartum, amince Allah shi tabbata gare ku domin hankulin da kun ka kasance kuna yi. Wa ni'ma uqubad da, ma dalla da gida aljanna. Wai kuna son aljanna ne? To duk mai son aljanna sai ya zamo mai hankuri akan wata jarabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi. Ina fata Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallazina amanu wa amilus salihati lanubawwi annahum min aljannati ghurafa tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Lalle waɗanda sun kai imani sun ka aikata aiki na ƙwarai, to Allah Maɗaukakin sarki yake za mu yi musu tanadi na gida na aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu sun ka kasance suna gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma suna masu dawwama a cikinta, babu ranar hita. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ni'ima ajrul amilin, madalla da masu aiki, wallazina sabaru, waɗanda sun kai hankuri, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma sun ka kasance suna dogaro ga ubangijinsu. Mutum ya zama mai dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. A gaba kuma malamai suka ce albala'u kulluhu khair, ita jarabawa dukkaninta alheri ne in ka mai da al'amari ga Allah. Akwai sharaɗi ba, sai mutum ya mai da al'amarin shi ga Allah. Sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa man yuridullahu bihi khairan yusibu minhu, duk wanda Allah Maɗaukakin sarki yake son shi da alheri zai jarabe shi. Sai Allah ya jarabe ka, ba dan bai son ka ba ne, kamar yadda ni shawadi. Har yanzu hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mu'min, wallahi al'amarin mu'mini yana da abin ban mamaki. Inna amruhu kulluhu khairun, duk al'amarin shi shi mai imani alheri ne. Walaysa zalika li ahadin illa mu'min, babu wani wanda zai samu haka sai mai imani, mai imani da kaddara. Sai ya ce in asabatuhu sarra'u shakara, in wani abu na jin daɗi ya same shi sai shi gode ma Allah, fakana khairan lahu, alheri ne gare shi.
Duk wanda Allah ya bashi alheri ya gode, akwai alheri ko babu? Wa in asabatu dawa'u sabara, in wani abu na cuta ya same shi kuma sai shi yi hankuri, fa kana khairan lahu, kuma alheri ne gare shi, alheri ne gare shi. Hadisi Anas ɗan Malik a gaba yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa huffatul jannatu bil makarihi wa huffatul naru bis shahawat. An kewaye aljanna da abin da mutane suke kyama, abin da duk kake kyama. Yanzu wani na ga cewa wata jarabawa ta zo ta same shi, ba addu'a a ce jarabawa ta same ka, amma in ta zo ka yi hankuri. To yanzu in masiba ta samu mutum mai yawa sai ka ga bai iya hankuri, kuma inda ya yi hankuri da alheri ne gare shi. To Annabi ya ce ita aljanna an kewaye ta da abin da mutane ba su so. Mutane ba su so Allah ya jarabe su, kuma ba su san jarabawa ta matakila ita ce za ta kai shi aljanna ba idan ya zama mai hankuri. Sai ya ce wa hufatil nari bi shahawat, ita kuma wuta an kewaye ta da abin da mutane suke sha'awa. Duk kowa yanzu abin da yake so alheri shi samai, bai son wani abu wanda ya taba jikin shi ko lahiyar shi ko lahiyar wani dan uwa nashi. As-sabru yarfa'u darajat, hankuri kuma yana ɗaukaka darajar mutum. Ina mai son Allah maɗaukakin sarki ya ɗaga darajar shi? To bari ku shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin Abu Dawud wanda Albani ya inganta shi, yake cewa iza qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce nashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal abda idza sabaqat lahu min Allah manzilatun, wallahi bawa idan wani matsayi ya gabace shi gare shi, ya gabata gare shi daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya yi maka wani matsayi tun can da wanda kai baka ma sani ba. To sai Annabi ya ce lam yublugha bi amalihi, wannan matsayi aikinka bai sa ka cin mai, ƙoƙarin aikinka bai sa ka cimma wannan matsayin da Allah maɗaukakin sarki ya rubuta maka. Sai Annabi ya ce ibtalahu Allah fi jasadihi, sai Allah maɗaukakin sarki ya jarabe shi a jiki ne, ya sa mai wani rashin lahiya, aw fi malihi, ko kuma a cikin dukiyar shi Allah ya jarabe shi, aw fi waladihi, ko kuma a cikin ƴaƴa ne. Qala Abu Dawud, sai Abu Dawud ya ce wa zada Ibn Nufail, sai Ibn Nufail ya ƙara bayani ya ce summa sabbarahu, sai Allah maɗaukakin sarki ya sami shi hankuri, ya yi hankuri da wannan abu. Sun mattafaqa hatta yuballigul manzilatan, sai sun kai ittifaqi akan cewa har sai ya kai ga wannan matsayi wanda Allah maɗaukakin sarki ya rubuta mishi ta dalilin hankurin da ya yi, allati sabaqat lahu min Allah ta'ala, wanda deja ya riga ya gabata a gare shi daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Kenan akwai abin da darajar da wallahi aikin ka bai sa ka same ta, amma hankurinka da jarabawa sai Allah maɗaukakin sarki ya maka tanadi na wannan matsayin wanda kai baka ma sani ba. Asabar inda faqad al ahbabi jazaa'u bil janna, hankuri akan rishin wani abu da kake so a rayuwarka shi ma sakamakon shi aljanna. Abi Huraira ya rawaito wani hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa mali abdul mu'min in di jaza'un, babu wani sakamako wanda aggabawa na a wurina idza qabattuhu safiyatun min ahli dunya, idan na karɓi wani masoyi nashi daga cikin mutanen duniya, ihtasabahu, sai ya nemi ladan wannan abu, illa aljannata, face Allah maɗaukakin sarki ya bashi aljanna. Tana yiwuwa kana son wani ɗanaka, sai Allah maɗaukakin sarki ya jarabe wannan yaron ya rasu, ko kuma wani rashin lahiya ya dame shi, face Allah maɗaukakin sarki zai baka aljanna. To kun shi Allah maɗaukakin sarki darajar da yake ba waɗanda suke masu hankuri. As-sabru alal bala'i, hankuri akan jarabawa, wa radi bi qada'illahi yudillahu anhu.
Daga cikin Sahihul Buhari ko kuma Sahihul Buhari da Muslim, daga Anas ɗan Malik yake cewa, yarda Allah ta tabbata a gare shi, marran Nabi sallallahu alaihi wasallam bi mar'atin, wata mata, ko kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya biyo a wajen wata mata, tubki indal qabari, wadda take ta kuka a kan kabari, ɗanta ya mutu an turbuɗe shi, ta samu gashin hankuri. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya biyo a kusan wannan mata. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ya ke wannan mata, wasbiri, kuma ki yi hankuri. Qalat, ita bata san ko Annabi ba ne, sai ta ce, alaika anni, gudu ka bani wuri, gudu ka bani wuri, fa innaka lam tusib bi musibati, domin kai abin da ya same ni abu bai same ka ba, shi yasa kake ce min haka. Walam ta'rifuhu, ita bata san ko Annabi ba ne. Faƙila laha, sai an ka ce mata, innahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wallahi wannan wanda ke gaya ma wannan magana annabin Allah ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Fa atat baban nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai da ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai ta tai bakin ƙofar shi. Falam tajid indahu bawwabin, kuma bata iske wasu masu gadi a bakin ƙofar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Lam a'rifuka, sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ni ban san ko Annabi kake ba, kai hankuri. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, innama sabaru inda sadamatil ula. Hankuri da kuke gani ko kuma hankuri da kike gani tun farko ne. Lokacin da duk an ka baka hankuri daga farko ka ƙi hankuri, da baya ko ka ce ka yi hankuri, ka yi aikin banza. Sai Annabi ya ce mata, wallahi hankuri tun warin na, tun warin da an ka bata hankuri ta ce tai ka bani wuri, abin da ya same ni abu bai same ka ba. Saboda haka mu zamo masu hankuri tun farko, tun farko al'amari. Yan ka baka hankuri ka yi hankuri. Ka san wani shi bai hankuri. Misali in wani rikici na aka yi, an ka ba shi hankuri, ya ce sai ya je ya rama, ko da ya ta wurin rama, wurin wanda zai na ya rama kin nan, sai ya iske ya yi shi ƙarhi. Ko da ya buga an ka kare, ya bugo an ka kare. Yanzu kan tun da ya ga babu riba sai ya ce yanzu kan na yi hankuri. Don Allah ya yi hankuri? Akwai hankuri wurin nan? Sa'a ta bai samu ba. Ko saɓo mutum da yi, an ka ce mai wani ya hankuri, misali in ɓarawo ne, in ɓarawo na ko da ya tumanyo ko ya biyo ta katanga, ko da ya ƙetara sai ya iske masu gadi, sai ya komo da gudu, sai ya ce yanzu kan yau dai sata ga na yi hankuri. Ya ce sata ga ya hankuri, to Allah hankuri na ya yi. Wuri ya bai gani ba, bai ga wuri ba. To shi hankuri tun fara ake yin shi. Abin da mun faɗi daidai Allah ya ba mu ladashi. Wanda mun kai kuskure Allah maɗaukacin sarki ya shaye shi a cikin zukatan mutane, kuma ya ba mu ikon gyarawa kafin mu haɗu da shi. Kamin nan muna godiya ga mutanen garin Maizari da Malakawa, irin yadda suka tarbi jama'a. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa a cikin mizanin hasanatikinsu. Kuma inda duk suka ba da gudunmawa ko da da shawara na su ma muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa shi a cikin mizanin aikinsu na ƙwarai. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar da buga-buganmu a kan wannan aiki da shugabanmu na agaji, wanda tun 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 muna ƴan hakan ga shina nan har yanzu bai gaji ba. Amma kai shekaran shekara Ko shekara 7 baka yi ba har ka gaji. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ƙarfafar da dugadugan wannan bawan Allah, shine Malam Hassan daga Tsibiri. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa shi da mu mabiyan shi gabaki ɗaya da duk inda ake irin wannan aiki, jagororin wannan aiki. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da dugadugan mu akan wannan aiki. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.